Assalamu alaikum, ni ne Isu Abu Magaji, director na gidan tarihi Irish. Masu tsara hawan ƙaho a nan fadar Sultana ta Katsina Maraɗi mutum biyu ne, da Yari da Sarkin Hawa ko Sarkin Rimji. In lokacin hawan ƙaho ya yi, Yari shi ke zuwa gidan Sarkin Hawa. Sarkin Hawa in ya shirya yaran shi, sai su taho nan bakin gidan mai martaba. Sarki shi ke ba da umarni a fara hawan ƙaho. Wanda suka samu suka hau ƙahon nan, in sun ida ana ba su tukwici. Kuma akwai tukwici wanda Sultan yake ba Sarkin Hawa, yana ba shi riga, ana naɗa mishi rawani kuma da doki.
Ni ne Yari na Sarkin Katsinan Maraɗi, mai shirye-shiryen hawan ƙaho. Kakanninmu sun yi, iyayenmu sun yi, kuma mu yau gashi Allah ya ce da mu ake yi. To in sallah ta zo, lokaci aka yi azumi aka ƙare, ana tunanin in an ga wata ranar 29 ga wata, to ran nan muke shirya hawan ƙaho. Ko hawan ƙaho abu ce na al'adu. Al'ada ce wadda muka gada tun kakanni da iyaye, wadda ke ba Katsinawa shawa. Ba Katsinawa ba yanzu, kowa tabarkalla aka ce hawan ƙaho ya zo, mutanen gari da mutanen jiha da wanda baƙo ma wanda za ya wuce sai ya tsaya ga hawan ƙaho. Saboda hawan ƙaho abu ne na al'adu na gargajiya mai kyau wanda aka saba yi, kuma wanda yake ƙayatar da 'yan gari wanda suke jiran wannan lokaci, wannan rana ta zo, su zo da hihi su taru ƙofar gida mai martaba.
Sunana Muhammadu wanda aka yi sani da Abu. Ina godiya ga al'umma da suka taru wurin wannan wasa tamu ta gargajiya mu 'yan gado. Ina farin ciki an yi lahiya an gama lahiya. Ina godiya ga Ubangiji da ya sa muka hallara nan ko gidan mai martaba muka nuna wasanmu ta gargajiya ta mu Bisawa Rinji. Na gada ba shige ba ne, na shekara ta 7 ina hawan ƙaho.
A sa wannan makoma ke gare mai ma'ana, saboda ban taɓa ganin abu mai ma'ana ba kamar wanga sa na hawan ƙaho. Duk ɓangaren da ka sani cikin sa akwai mai shi, ba haka ne yake ba kara zube. Hatta daidai da wutsiya akwai mai ita, daidai da ƙafa ko hoto wanga akwai mai shi. Kuma abu ne mai tsari, mai al'ada, wanda ba mai cin haƙƙin kowa. Kana gidanka in haƙƙinka ne sai an kai maka. Haka ne shi wannan nama yake na hawan ƙaho. Duk mai haƙƙi ana ba shi haƙƙin shi, kuma kowane ɓangare akwai mai shi. Haure ne, kai ne, mine ne, kowa da mai shi. Ai tabarkalla shanu ƙosashi ne. Kahin a zo da shi hili ana mashi abubuwa na kwalliya. In ka lura ga jikin shi, ai akwai wani abu da ake shafa mashi. To wannan abu gidan Sarkin Hawa ake kai shi a mashi wannan tsari, a shafa mashi wannan abubuwa. Duk irin yadda ake sauri a kawo shi, sai an mashi wannan abu na al'ada don saboda in ya shigo hili ya ƙayatar da jama'a, ya ƙayatar da mai martaba, ya ƙayatar da kowa. Kai da kanka da ka ga wannan sa aka ce ma na hawan ƙaho ka sani. Shi kaɗai ake ma irin wannan tsari.